Fito ƙwanmu da ƙwarƙwatar mu mu rijistar katin jam'iyyar ADC, mu nuna wa mutanen nan cewa ba ma tare da wannan tsarin, tsarin da ya kasa kare rayukan al'ummar mu. Ba ma tare da wannan tsarin, tsarin da ya kasa kare da inganta karatun ƙannenmu. Ba ma tare da wannan tsarin, tsarin da ya kasa samar mana da ingantaccen ruwan sha. Ba ma tare da wannan tsarin, tsarin da shugabancin wasu shugabanni sai galari kawai da izza, sun kasa sauke nauyin shugabancin da suke tare da shi. A suna na Sani Ibrahim Dabai, na cikin ɗan fafutukar ganin Malam Lawal Musa Daura ya zama gwamnan jihar Katsina a zaɓe mai zuwa.
To kafin wannan lokaci akwai zarge-zarge ko kuma ƙorafe-ƙorafe da kuke da shi ga gwamnatin jihar Katsina, da me da me kuka dogara?
Ai ba ƙorafi ba ne, wato in ka duba yanayin yadda ake sha'anin mulki a jihar Katsina ko da Najeriya gaba ɗaya, jam'iyyar APC ta gaza magance matsalolin al'umma. Waɗanda suka rage a cikin jam'iyyar APC, daga waɗanda suke cin gajiyar ta kai tsaye, wanda suke cin wasu abubuwa a cikin gwamnati, sai 'yan kanzaginsu waɗanda ake san musu wani abu, sai kuma wanda ba san ina aka dosa ba. Amma a zahirin gaskiya, duk wani mutum wanda yake da cikakken tunani da kishin al'umma da son a fita cikin wannan matsalolin ya san waɗannan mutanen ba su da capacity da za su iya magance matsalolinmu. Abin da ke gabansu kawai shine cin zaɓe, zaɓe, zaɓe. Duk tarurrukansu in kai analyzing ɗinsu, za ka ga maganganunsu da commitment ɗinsu, yaya za a ci zaɓe, ba wai ya za a siyar da mu cikin waɗannan matsalolin waɗanda suka mai da mu koma baya, suka mai da mu wani abu daban, suka canza rayuwarmu, tattalin arzikinmu ya lalace, abu sha'anin karatu ya taɓarɓare, rashin yin aiki ya ƙaru ga matasa a jihar Katsina da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Al'amuran rashin tsaron nan ya zama wani abu na daban. Jam'iyyar nan ta gaza, sun kasa sauke nauyin shugabanci waɗanda suka rantse cewa za su sauke.
To duk da waɗannan zarge-zarge, ba kwa kallon wasu irin matakai da gwamnatin ke bayyana cewa tana ɗauka don kawo ƙarshen
In ka duba za ka ga duk matakan da suke ɗauka suna ƙara dama matsalolin ne. In ka ɗauki misali, ka ɗauki harkar ruwan sha, ai an zuba kuɗi a harkar ruwan sha, amma ina ruwan yake? Harkar ilimi, makarantun sun inganta ne? Suna nan yadda suke, ita ɓarɓarewa da kuma baya. Harkar rashin tsaron nan, wannan gwamnan ya samu jihar nan da rashin tsaron nan ya shafi wasu local government, amma under his watch, duk da billions of naira kuɗaɗen da ya kamata da ake channeling a harkar security a jihar Katsina, amma abin ya da escalating into other local government. Saboda haka babu wani sauyi muhimmi wanda aka samu kasancewar shi gwamna. Da abubuwan ƙara daddamewa suke. Wanda zaka ji suna maka cewa an samu sauƙi a harkar ilimi, ya bunƙasa, duk cikin su ba wanda da iya kai shi can karatu. Su waɗannan wanda ake kaucewa suke zara 'ya'yansu daga makarantar, su waɗannan waɗanda kuɗaɗen su ne, kuɗaɗen da ake ansuwa, grant ake ansuwa don a bunƙasa rayuwarsu, aka bar 'ya'yansu kaɗai a wannan makarantun. Nan gaba in sun taso ba su ingantaccen ilimin ba, ya kake za a yi da su? Yaya makomarsu take?
Kun yi kuna ta fafutukar ganin cewa an samu sauyin gwamnati, sai dai kuma wanda kuke ƙoƙarin tallatawa ko kuke marawa baya, shi kansa akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa a kansa na cewa duba da masani ne kuma tsohon babban jami'i a wannan ɓangare na tsaro, kamar baya da wata gogewa ta siyasa irin yadda ake buƙatar a kai a cimma gaci.
Astaghfirullah, wanda yayi wannan comment ɗin na ƙarshe, shi kanshi ne kuma ya ga hirar da yayi, abin da ya faɗi akan Malam Lawal, zai koma gefe ji kunya. Shigowar Malam Lawal Daura jam'iyyar ADC yana cikin factor da ya ƙara bunƙasa jam'iyyar ADC a jihar Katsina da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya. Wato ya kamata mu sani cewa lokacin siyasa irin ta da da mutum zai zo ya amfani da adawa ko wani abu mai kama da haka ya cimma wani burin shi ya wuce. Wata siyasa ce ya muka runguma don magance matsalolin da suka dame mu. Abin da ke hana mu bacci shine rashin tsaron nan. Wato duk wanda ke cikakken ilimi akan menene DSS, yaya suke aikin su, ya san cewa mutumin da ya kai shekara 20 ko 30 yana aiki da hukumar DSS ya wuce ka ce mashi wai kawai ya riƙe wannan mukamin kawai haka tsaro. Matsalar mu ita ce rashin tsaro. Wannan mutumin ƙwararre ne, Malam Musa Daura gogagge ne a harkar tsaro, kowa ya san wannan. Saboda haka shigowar shi jam'iyyar ADC ya ba mu ƙarfin gwiwa cewa yanzu mun samu wani jigo wanda za mu raɓa jikin shi.
Mu haɗa da addu'o'i da mobilization na mutane da tattaunawa da mutane, mu hiddo da jihar mu daga cikin wannan mawuyacin hali wanda rashin shugabanci, taɓarɓarewar shugabanci na gari da mutane waɗanda suka fifita buƙatun su akan buƙatuwar al'ummar su, mutanen da ba su damu da rayuwar al'ummar su ba, mutanen da concern ɗinsu shine grant ɗin sun an shi daga jiha a ba wani kwangila, a yi wannan, a yi wannan. To ya za a yi mu tura waɗannan mutanen a samar da shugabanci na gari wanda zai fifita buƙatuwar al'umma akan buƙatuwar nagari, akan buƙatuwar kai? Ba shugabanci irin wanda gwamna zai bushi iska ya ce ko yanzu kasuwar tashi ya cikin yan kula cikin lalle ba, saboda shi ya hau motocin da bai iya hawa da yanzu ya fi sabbin motoci, ya dan ya ba ɗansa hakimi ko kuma ya dawar da yasi shugaban ƙasa ya zo ba. A'a, shugabanci wanda zai tabbat, wanda zai ɗauki zai fahimci cewa is a service na magance matsalolin al'umma. So shigowar Mallam Musa Daura ya ba mu ƙarfin gwiwa, muka bar abubuwan da muke yi, muke kuma kira ga 'yan uwan matasa su ma su shigo mu runguma, mu samu da jihar mu kyakkyawan shugabanci da tsari wanda zai tura mu daga cikin wa'annan matsalolin.
Amma mu koma ɓangaren tsaro, Malam Dikko Umar da gwamnan jihar Katsina, akwai matakai da ɗauka na gana ya sha matsalar kan shi wannan tsaro da ya
Wato idan ka ce an ɗauki mataki, ba wanda zai ce maka ba a samu sauye-sauyen waɗansu abubuwa a yadda ɗauki mataki ba, amma shin matakin ya kai da daƙile abu? Under his watch.
Shi lokacin da mai gidanka yake a saman kujera, akwai wani babban gudunmawa da ya ba jihar
Eh, ka san shi sha'anin harkar tsaro na ma'aikacin farin kaya, jami'in DSS na farin kaya, wani aiki ne suke yi wanda shi kanshi bai isa ya faɗi ma ko da iyalin shi ba ga abin da suke yi ba. Kuma in ka lura da yanayin daɗewar da bai ba akan kujerar, ya zauna ne short period of time a matsayin shi na director na DSS a wajen, amma duk abokansa da abokan aikinsa da duniya ta tabbatar cewa gogagge ne a wannan ɓangaren.
To bayan ɓangaren tsaro, ai akwai wasu matsaloli da ka lissafa su ma a farkon wannan hira, a matsalolin ruwan sha da dai sauransu. Su wani ƙwarin gwiwa kuke da su?
Ƙwarin gwiwa shi ne wannan dattijo Malam Lawal Musa Daura mutum ne mai kishin ƙasa, mai kishin al'umma ta yi, wanda ya kamata a mara ma baya. Rashin kishi ne da rashin kishin ƙasa ya sa waɗannan matsalolin suka daɗe suna cin mu. Ai kawai Dutsen Ma yanzu ga su gidan a Dutsen Ma. In ka je Mai Addu'ar Addis na Mai Addu'ar Daura, ga Sarki Dam a can wajajen. In ka je Funtuwa, ga irin su Mai Ruwa Dam nan a Funtuwa. A gane ya kamata a ce mun wuce wannan shekaru 8 na jam'iyyar APC, ko mu ce shekaru 12, shekara 10 da wani abu na jam'iyyar APC a jihar Katsina, da malmal abubuwa ya mai da mu baya.
Shi kuna da tabbacin idan ya zo zai gyara waɗannan?
Shi ne fatanmu, shi ne fatanmu, shi ne addu'anmu. Yasa muke kira ga ɗaukacin al'ummar matasa mu na jihar Katsina cewa wannan lokaci ne muhimmin lokaci, wannan muhimmin lokaci ne da ya kamata mu fito kuma da ƙwarƙwatar mu mu rijistar katin jam'iyyar ADC, mu nuna wa mutanen nan cewa ba ma tare da wannan tsarin, tsarin da ya kasa kare rayukan al'ummar mu. Ba ma tare da wannan tsarin, tsarin da ya kasa kare da inganta karatun ƙannen mu. Ba ma tare da wannan tsarin, tsarin da ya kasa samar mana da ingantaccen ruwan sha. Ba ma tare da wannan tsarin, tsarin da shugabancin wasu shugabanni sai galari kawai da izza, sun kasa sauke nauyin shugabancin da suke tare da shi. An fara yin registration jam'iyyar ADC, ana iya ta waya. Mun iya so amfani da wannan dama in kira ga 'yan uwana matasa da yayyenmu da iyayenmu cewa an fara yin rijistar jam'iyyar ADC. Yana da matuƙar muhimmanci mu shigo mu ƙwaƙwatan mu yanki katin jam'iyyar ADC, mu yi tawaye ga wannan tsarin don mu samu al'umman makoma.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.